Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
A jama'a, assalamu alaikum. Mai magana Aminu Saira Muhammad, shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited kuma daraktan shirin fim ɗin Labari Na. Ina son ɗan ba da wata sanarwa.
Best Hausa, gaskiya matakin nasara. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Labari da ɗumi, za a ci gaba da kawo muku shahararren shirin na mai dogon zango, wato Labari Na. Sanarwa daga kamfanin da suke shirya wannan shahararren shiri na Labari Na. Ku kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin wannan sanarwa da kuma ranar da za a kawo muku wannan shiri da inda za a kawo muku shi da kuma lokacin da za a kawo wannan shahararren shiri na Labari Na. Ku kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin tabbatarwa. Kafin nan, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta Best Hausa, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. A yi like, a yi sharing, mun gode. Sannan kuma kar ku manta ku faɗi albarkacin bakinku akan wannan shahararren shiri na Labari Na a comment section. Ku faɗa mana ra'ayinku domin hakan yana taimaka mana. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka. Hausawa kan ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Masu saurare, kamar yadda kuka sani dai, a wannan shiri na Labari Na an tsaya ne a season 4 episode na 13, wato kashi na 13, inda a yanzu za a kawo muku season 5, wato kashi na 1. Masu saurare, mun san a yanzu kun kagu ku ga ci gaban wannan shiri na Labari Na domin duba da irin yadda shirin ya ɗauko daɗi, duk da wato cewa Nafisa na kwance a asibiti, wata rigimar tana shirin ƙara faruwa. Kamar yadda kuka gani a ƙarshen kashi wato na 13 a season 4, kun ga yadda wato Rabiu mahaifin Sumayya ya bayyana. Duk da dai a yanzu Sumayya tana da burin ta ga mahaifinta ganin idanta, amma yanzu tana gadon asibiti a kwance kuma idanta ba zai samu ganin damar mahaifinta ba. Ya yanzu haka muryar sama bai zama lallai ta iya ɗauka ba saboda cewar tana cikin wani hali akan gadon asibiti, ba ta san ma waye akan ta ba. Sannan kuma kun ga yadda wato Presdo ya girgiza, wato duba da yadda ya gani cewar wai wanda ya ci mutunci a gidan prison yanzu shine mahaifin Sumayya, yarinyar da yake so ya aura, yarinyar da duniya ya fi ƙaunata yake son ya aure ta. Kaka kara kaka. Wannan ce ta sanya wato mutane kuke so ku ga yadda ci gaban shirin zai kasance, duba da irin yadda shi Rabiu wato tsohon direba yayi wa Presdo alkawari wataran zai zo har gare shi ya tsuguna a gabansa yana neman wato wata buƙata tasa, shi ma a ranar zai rama tunda har ya sanya shi ya fitsari a wando, inda kuka ga cewar wato Presdo ya ce haba, hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Yau sai gashi an ce mai wato wannan wanda ya wulaƙanta din shine mahaifin wato Sumayya, inda a nan ne yayi tagumi ya rasa abin da yake masa daɗi. Kuma gashi idan wato shi wannan mahaifi na Sumayya ya gan shi, ko farkon kusan da suka haɗa ƙofar gidan su Sumayyan sai da ya firgita. Hasali ma da ya zo wajen yarsa domin a kira ta ta fito, Sule ya ga Presdo ya tsorata ya fara karkarwa. Ƙarshe barin ƙofar gidan ya ce ma hanya ce ta biyo da shi saboda tsoron Presdo da yake. To a yanzu akan wannan gaba dai aka tsaya a cikin shirin na Labari Na, inda kuke so ku ga ƙarshen shirin na Labari Na, sai dai kuma an tafi hutu. To masu saurare, a dangane da ci gaban shirin, babu shakka za a ci gaba da kawo muku wannan shiri na Labari Na wato nan kusa kaɗan, amma ba za mu sa muku rana ba sai an gama komai na complete cewar za a fara haska shi daidai da yadda ya kamata, sannan za a sanar muku cewa rana kaza za a ci gaba da kawo muku shi. A yanzu ana kan aikin shirin na Labari Na wato season na 5 kashi na 1, wato wanda za a kawo muku season na 5 ɗin gabaki ɗayansa ba tare da hutu ba. Za a kawo muku shi daki daki, dalla dalla a kowane sati har wato shi ma season na 5 ɗin ya ƙare, kamar yadda season na 4 da na 3 da na 2 da na 1 suka ƙare ba tare da ana muku wani jinkiri wani satin ya zo ba a saka ba. Wannan ya faru ne sakamakon inganta muku aikin da kuma ƙara masa kyau yanda za ku ga cewar babu shakka ya faranta muku kuma ya daɗaɗa muku. Dukkan wani yunkuri da Malam Aminu Saira yake yi shine ne samar da abubuwan da za su faranta muku rai, za su nishaɗantar da ku, za su faɗakar da ku a cikin wannan shiri na Labari Na. Domin kuwa a halin yanzu mun san dukkan wanda yake bibiyar wannan shiri ya san cewa shiri ne da ake yin sa a tsaftace, shiri ne da ake yin sa akan ka'idoji, shiri ne wanda ake yin sa wanda dukkan wani wanda zai kalla ba zai ji shakka kallonsa ko da a gaban yara ba ne ba, saboda irin yadda wato ake samar da abubuwa daidai da tsarin addinin Musulunci a cikin shirin na Labari Na. Wato dai shiri ne wanda a yanzu za mu iya cewa dukkan wani shiri yana bin bayansa. Duk da mun san a yanzu kun kagu kuma kuna gaggawar ku kalli wannan shiri, To ku sani dole ne sai an bi a hankali akan wannan aiki domin a samar maku da ingantaccen abin da kuke so ku gani a cikin shirin. Domin kuwa babu shakka idan aka tsaya aka samar da abu mai kyau shine wanda zai daɗaɗa muku. Idan aka yi sauri aka yi aiki ba mai kyau ba, to fa kuma kanku ba za ku ji daɗinsa ba. Amma mu ne muku albishir da cewa nan da satuttuka kaɗan za ku ji mu ɗauke da sanarwar lokacin da za a fara ci gaba da haska wannan shiri na Labari Na season na 5 kashi na 1, inda babu shakka za ku ga abubuwa na ban mamaki a cikin wannan shiri na Labari Na. Domin kuwa Bahaushe yana cewa idan kiɗa ya canza to farawa ita ma canzawa take. Kamar yadda kuka sani, a halin yanzu Lukman yana cikin tsaka mai wuya, duba da yanda aka kunno masa wuta. Shi a yanzu babban burinsa shine ya mallaki Sumayya a mazaunin matarsa, amma kuma a danginsa ana so a aura masa yar uwarsa, saboda dai suna ganin cewar hakan shine abin da ya kamata. Ita kuma Sumayya babban kalubalen da take fuskanta shine na rashin mahaifinta wanda ya haife ta, domin iyayen Lukman suna faɗin cewa ba za su aura masa wadda ba ta da asali ba kuma mawaƙiya. Ba ma wai zamanta mawaƙiya ne babban makasudi ba, kamar yadda kuka sani dai masu saurare, saboda rashin mahaifi ne shine cikakken dalilan da ya sa Hajiya Babba suke neman hana Lukman ya auri ita wato Sumayya. To sai gashi yanzu dai mahaifin Sumayya ya bayyana. To shin auren da ke tsakanin wato Sumayya da shi Lukman yana nan ko kuma a'a? Duk da haka akwai wani tasgaro ko kuma ce ƙalubale da Lukman zai ƙara fuskanta na gaba. Wala Allah Hajiya Babba su ce a'a, duk da mahaifinta ya bayyana ba za su yadda su aura min ita ba, tana nakasce a halin da take ciki, domin babu shakka Sumayya a halin yanzu ta nakasa, domin fuskarta ta yi dameji. Duk da dai yanzu ana batun za a fitar da ita ƙasar waje domin a nema mata lafiya, a yi mata aiki mai kyau yanda za ta dawo yanda take, amma dai kun sani dai ba za ta taɓa dawowa yanda take da ba. A halin yanzu dai masu sauraron mu, irin waɗannan rigingimu da kuma ƙalubale da suke cikin shirin su ne suke sanya ku ɗauki da kuma ƙarin wato son ku kalli ci gaban wannan shiri. To dai muna ƙara baku haƙuri bisa wato ɗan wato tsaikon da aka samu na adadin satuttuka da suka shuɗe har yanzu ba a dawo ci gaba da shirin ba. Ku ƙara haƙuri, domin kuwa haƙurin shine zai haifar da abin da ake buƙata. Nan da satuttuka za ku ji mu ɗauke da wannan shiri na gaba. Ku kasance da tashar Saira Movies domin kallon ƙayataccen shirin nan na Labari Na. Dukkan wata tasha da za ku ji ana haskawa ba fici ne ba, iya tashar Saira Movies a nan ne ake haska wannan shiri na. A halin yanzu dai masu sauraron mu, irin waɗannan rigingimu da kuma ƙalubale da suke cikin shirin su ne suke sanya ku ɗauki da kuma ƙarin wato son ku kalli ci gaban wannan shiri. To dai muna ƙara baku haƙuri bisa wato ɗan wato tsaikon da aka samu na adadin satuttuka da suka shuɗe har yanzu ba a dawo ci gaba da shirin ba. Ku ƙara haƙuri, domin kuwa haƙurin shine zai haifar da abin da ake buƙata. Nan da satuttuka za ku ji mu ɗauke da wannan shiri na gaba. Ku kasance da tashar Saira Movies domin kallon ƙayataccen shirin nan na Labari Na. Dukkan wata tasha da za ku ji ana haskawa ba fici ne ba, iya tashar Saira Movies a nan ne ake haska wannan shiri na Labari.